نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamansa ya ƙaddara haɗuwanmu a wannan lokaci, wanda muke roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu akan dukkan abubuwan da za mu faɗi ko mu tsokaci a kai. Hakika akwai abubuwa waɗanda nake so mu tattauna a kai ƙwarai da gaske. Masu bibiyan mu a wannan shafi mai albarka na namu da kuma waɗanda za su kalle mu su saurare mu ta wannan kafa ta yaɗa bayanai ta zamani. Akwai matsaloli da yawa waɗanda muke so mu tattauna a yau, amma dukkansu za mu tattauna a kansu ne bil ikhtisar. Kuma kamar yadda muka faɗi kuma na sha faɗi a baya, mu a abin da muka taso a kai da tsarin da muke a kai, dukkan wata ƙura da za ta taso ko dukkan wani abu da za a zo a yi ta magana a kai, in dai ya shafi magana a kan shakhsiyya ce ta wani, wanda wani abu ne wanda zai je ya aikata wanda yana da alaƙa tsakanin shi da Allah ne, bai da alaƙa da cutar da addini, bai da alaƙa da sa waɗanda suke mabiya za su iya faɗawa cikin wani haɗari, to wa mu da buƙata a ce sai an zo ana nasiha a bayyane ko ana bayani a bayyane sakamakon ƙa'idoji ta shari'a. Wannan sai a nemi yadda za a yi mashi nasiha, in ma ɓarna abu ne wanda yake ba daidai ba ne, wanda ya san cewa kowa ya san cewa abu ne wanda yake ba daidai ba, to ba ma mahimmancin wani tattauna ta, sakamakon ɓarnanta abu ne bayyana ga kowa. A wannan matsala da muke so mu tattauna, kamar yadda na sa a unwani, cewa magana akan wannan bawan Allah da ake kira Muhammad bin Muhammad ne, wanda yake garin Niger, wanda gwamnatin jihar Niger ta dakatar da abubuwan da yake yi da makamantan irin wannan. Wannan bawan Allah kusan ina daga ciki, in ma ban zama na farko ba, wanda ya fara tahziri a kan shi tun lokacin da abubuwa nashi ya fara bayyana, ƙoƙarin bida'antar da ƙungiyar Izala kai tsaye, ƙoƙarin cewa babu ƙungiya a musulunci, wadda wannan duk duniya babu wanda ya isa ya zo ya iya kara wannan da'awar cewa ba a kafa ƙungiya. Babu wanda ya isa ya zo ya iya kare ta da dalili. Duk da mu ba ma ƙungiya ko ba mu yadda da a ce za a yi ƙungiya ba, To amma kuma haramtawa da halattawa abu ne wanda ya shafa shari'a kai tsaye. Wani baya yi ya zo ya ainihin halatta ko kuma ya ainihin haramta wani abu sai da ƙa'ida ta shari'a. Wanda wannan wajibi ne akan dukkan mu sani, hamasa ko atifa ko abin da aka yi min a tafiya kaza ko ɓata min rai da aka yi bai halattawa ko kuma ya ainihin haramta abu. Ana haramtawa ne da halattawa bisa ƙa'idoji na ilimi da kuma shari'a, ba ƙa'ido ba son rai da son zuciya ba. Sannan abu na biyu, maganganun da yake yi wanda yake kiran sunayen mutane, danna musu zagi, ya siffanta su da wasu siffofi munana, wanda yake wannan baya daga cikin uslubi na da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ban taɓa jin inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin hadithi kai tsaye ko a cikin Alkur'ani ya kira sunan wani daga cikin manyan kafirai ya siffanta su da wani dabba ko kuma ya danna masa ashar na zagi ko abin da ya kama da haka. Wannan ba daidai ba ne, baya nuna da'awa. Zagi ai ba shi ba ne da'awa, shi da'awa shine ka kira mutum zuwa ga Allah, ka nuna mashi abin da yake akai ba daidai ba ne a ilmance, ta yanda zai bar wannan abin ya gamsu. Don kai riban mai da'awa shine a ce mutum ya bar tafarkin da yake akai mummuna ya dawo zuwa ga tafarkin daidai. Shi mai da'awa bai da wani riba duk duniya fiye da wannan. Bai da wani riba duk duniya fiye da wannan, saboda shi kanshi ba aikin kanshi yake yi ba, yana aikin Allah ne maɗaukakin sarki wanda ya ɗaura mashi. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu fahimta. Amma wannan bawan Allah yakan yi kalmomi, ya kalmomi na zagi, kalmomi ya ce waɗannan in iskan malaman, ko waɗannan kazaɗin malaman, ko waɗannan kalmomin waɗanda ba su dace ga ainihin mai alaƙa da karatu a ringa jin irin wannan tsine-tsinen a tattare da shi ba. Sannan abu na gaba, ƙoƙarin bida'antar da mutane ba tare da dalili na shari'a ba. Sannan abu na gaba, ƙoƙarin kafirta mutane ba tare da dalili na shari'a ba kai tsaye. Ƙoƙarin bida'antarwa da kuma kafirta mutane. Kafirta mutane, a yi ta'ayinin mutane a ainihin kafirta su kai tsaye, wanda ya kira sunayen wasu mutane ya kafirta su kai tsaye. Daga ciki akwai Alƙali Zaria, ya ce kafiri ne, ya ce wannan mutumin kafiri ne. Sana abu na biyu, ya faɗa ya ce wai zaɓe, yin wai zaɓe wai kafirci ne, yin zaɓe kafirci ne, kuma yana danganta kanshi zuwa ga Ahlus sunna. To ni babban abin da ya fi ɗaukan hankali na shine waɗannan abubuwan guda biyu zuwa uku. Na farko, maganan shi na ainihin kafirta musulmi, ya kira musulmi kai tsaye ya kafirta shi. Wannan ba ƙaramin illa ba ne, kuma aƙida ce ta khawarijawa. Aƙida ce ta khawarijawa. Ai su khawarij, waɗannan ƙasar muke ce musu Boko Haram. Muna ce musu khawarijawa ne sakamakon, muna ce musu Boko Haram ne khawarij sakamakon aƙidan da suka ɗauko kai tsaye na kafirta musulmi. Wada sun ma musulman Najeriya hukunci akan cewa kafirai ne tunda su ma suna ƙarƙashin mulki na demokradiyya. To tunda suna ƙarƙashin mulki na demokradiyya, to su ma sun kafirta, sai idan sun tashi sun yi tawaye ga mulkin demokradiyya. Wanda akan haka ne suka ringa kashe musulmai. Akan haka ne suka ringa zubar da jinin musulmai. Wanda shi wannan kafirta musulmi, ka ayyana shi ka kafirta shi, a takfirul mu'ayyan, wannan abu ne wanda yake yana da haɗari a cikin addinin musulunci. Ko da a ce wannan mutumin da ka kafirta yana aikata wata sabo, wani kabira, ko da a ce yana da wasu kurakurai da yake aikatawa, to haramun ne ka fitar da shi daga musulunci kai tsaye, kamar yadda za mu zo mu ji daga malaman musulunci. So da wannan ba aƙidan Ahlus sunna ba ne, aƙidan khawarij. Sannan tuhuma ainihin musulmai da malamai da munafunci da kuma nuni akan cewa ba su tashi sun yaƙi demokradiyya ba.
Wannan yana daga cikin hila wanda yake shimfiɗa ne na aƙidan khawarijanci da yake so ya shimfiɗa, amma da yawa ba faɗaka ba. Ai abin da yasa yake rage waɗannan kalmomin saboda yana ganin bai riga ya samu tamakkuni ba. Amma idan ya riga ya samu tamakkuni, to akwai kalmomin da suke bakin shi wanda dukkan wanda ya fara sauraron shi zai fahimci waɗannan abubuwan. Kamar yadda mun faɗa cewa yana ɗauke da aƙida na khawarijanci a farko. Mun faɗa, mun yi wannan karatu a baya tun kan waɗannan abubuwan su fara bayyana. Amma wasu suna ganin kaman wannan magana da muke faɗa kawai muna faɗin shi haka ne. Amma daga jin alfaz ɗin mutum da maganganun da yake da abubuwan da yake faɗi, to ka san cewa ka san za ka fahimce shi. Za ka fahimci ina ya dosa, ina yake da wannan. Abu na farko, matsala dangane da kafirta musulmi, ko da a ce yana da zunubi muƙaddara, ko da a ce wannan musulmin yana aikata wani sabo, ko abin da yake zunubi ne, shin ya halatta aƙidar mu ta Ahlus sunna ko ainihin bai halatta ba? Wanda wannan maganan dukkan wani littafi da yake bayani dangane da usul na Ahlus sunna wal jama'a za ku ga sai sun kawo wannan magana, domin matsala ce wanda sun saba wa khawarij a kanta, wadda shi sa dukkan ainihin malamai suke kawo wannan magana. To zan karanto mana maganganun malamai a imma a taƙaice dangane da wannan, wadda idan muka koma littafai na Ahlus sunna za mu samu bayanai ƙwarai da gaske mai yawan gasken gaske dangane da wannan. Na farko, wannan magana akan cewa baya halatta a kafirta ainihin musulmi, a kafirta ainihin musulmi saboda wani kuskure, saboda wani abu ainihin da ya yi na kuskure, ko wani abu da ake ganin zunubi ne, laifi ne, wannan aƙida ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan muka koma hadithan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, za mu samu irin waɗannan abubuwan, wanda a cikin Alƙur'ani, wanda Alƙur'ani shi ne ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma shi ne nan matata na farko wanda mai gidanmu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake ɗauko addini kuma ya fassara mana a cikin hadisansa masu daraja. Za mu ga Allah Maɗaukakin sarki yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa lallai Allah baya gafartawa ai tarayya da shi, a baya na gafarta abin da yake koma bayan ai tarayya da shi ne shirka. Allah ya ce ga wanda ya so, sai Allah ya ce wa man yushrik billahi, dukkan wanda ya shirka ga Allah, faqad iftara ithman azima. Wannan ayan tana cikin suratul Nisa. Sana Allah Maɗaukakin sarki yana faɗi a cikin suratul Zumar, qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa ƙul, ka faɗa masu ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina waɗanda ainihin asrafu ala anfusihim, suka wuce iyaka akan kawunansu, ma'ana suka aikata sabo. Allah Maɗaukakin sarki ce la taqnatu min rahmatillah, kada ku ainihin yanke tsammani daga rahaman Allah. Kaga kenan koda sun yi sabo bai fitar da su daga addinin musulunci ba, ballantana wannan ya haramta musu rahaman Allah. Saboda mai inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah Maɗaukakin sarki yana gafarta zunubi gaba ɗaya, innahu huwal ghafurur rahim. To sannan hadisi ya tabbata wanda al-Imam Muslim ya ruwaita a cikin ainihin littafin shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ayyuma mri'in qala li akhihi ya kafir, dukkan mutumin da ainihin ya ce wa ɗan uwan shi musulmi ya kafiri, ya kai wani kafiri, faqad ba'a biha ahaduhuma in kana kama qala wa illa raja'at alayhi. To wannan ainihin kalman za ta koma ga ɗaya daga cikinsu.
Idan abin da ya tabbata cewa wannan mutumin kafiri ne, to shi kenan. Idan kuwa bai tabbata kafiri ba ne, to kai fa za ka tabbata cewa kai ne kafiri. Wadda wannan yana daga cikin dalilai wanda malamai suka hana kafirta mutum kai tsaye ba tare da kula da ƙa'idoji na shari'a ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadithin Muslim har wa yau ya ce, man da'a rajulan bil kufri aw qala aduwwun ma wa laysa kadhalik illa hara alayhi. Wannan hadisin yana da haɗari ƙwarai da gaske. Dukkan wanda ya ce wa ainihin wani mutum, ya kira wani mutum da kafirci, ya ce wane kafiri ne, sannan sai kasan ko ya ce wane maƙiyin Allah ne, ko ya ce wane mulhidi ne, irin waɗannan kalmomin ya kasance bai tabbata a kan shi ba, to wannan fa dole sai ta dawo kan shi. Sannan ga hadithin da al-Imam al-Bukhari, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mashi, wannan shi ma ya rawaito dangane da wannan. Man rama mu'minan bi kufrin fa huwa ka qatlihi, ce dukkan wanda ya jefa ainihin mumini da kafirci, to wannan kama ainihin ya ainihin kashe shi ne. Da hadisai da yawa waɗanda suka zo akan wannan, wanda dukkan littafai na ainihin sunna, kutub ummatul kutub na aqida, waɗanda suke alkutubul musnada, duk sun ruwaici ga hadisai da athar waɗanda suke da yawa, wadda amru ne daruriyun inda ahli sunnati wal jama'a. Abu ne wanda yake ba ma da buƙatar ma sai an zauna ana wannan, abu ne sananne a wurin ahli sunna ga dukkan wanda yake karatu. Da shi kaga kafirta musulmi kai tsaye, wannan ba aqidan ahli sunna ba ne. Alƙali da ka zo kana kafirtawa da ire-iren shi, da kuma waɗanda kake bid'antarwa kana ayyana su, wani dalili na shari'a ka mallaka cewa zaka kafirta shi? Wani dalili? Ko da mutum ya aikata aikin kafirci a bayyane, ba a kafirta sai ya cika sharaɗa wanda malaman musulunci suka gindaya. Suka gindaya. Sannan wannan kafa mashi wannan dalilin malamai suke yi. Shi kuma wannan bawan Allah da ake magana, Muhammad bin Muhammad, wallahi bai da alaka da ilimi. Na daga cikin abin da yake ban mamaki da shi, littafin da yake karantarwa littafi ne sharhi na Ha'iya na Fauzan, wanda littafi ne wanda an mashi wasali gaba da bayan shi, amma baya iya karanta shi daidai. Ƙur'ani idan zai jawo ayan Ƙur'ani sai sun tsaya ana ta jani'in jaka. Baya iya karanta Alƙur'ani sai dai ko a jawaban da ya yi bayan an dakatar da shi na minti 22, ‘yan uwa ku je ku kalla. Ayan Ƙur'ani zai jawo sai da ya duba Alƙur'anin tukuna ya bubbuɗe. Idan ba Ƙur'ani a gaban shi sai ya gogule, ya duba akan waya. To yaushe mutum yake zama ɗalibin ilimi bai iya hatta karatun Ƙur'ani ba? A ina ake wannan ɗaliban ilimin? To me ilimi a addini kenan? Sannan ya zamanto baƙi ga wasali ga komai, amma baka iya karanta shi daidai. Wannan a ina ake zama ɗalibin ilimi da wannan? Wannan a ina ake iya zama ɗalibin ilimi da haka? Babu. Saboda haka wannan bai da alaƙa ta ilimi. To balle kuma ya iya gane waɗannan ƙa'idojin ya tabbatar akan wannan. Shi yasa maganganun da yake na farko ba na ilimi ba ne, don bai da alaƙa da karatu. Wallahi tallahi ba wai magana ba ce na wannan, bai da alaƙa da karatu. Karatu ya yi gabas, shi ya yi yamma. Babu lugha, babu ilimin hadisi. Da wai ƙur'ani, ana maganan ƙur'ani mutum ma ya iya me maganan wani wai ilmomi na addini, ulumul ala. Me maganan wannan? Ana maganan mutum ya tsaya ya iya karatun ƙur'ani. Abin da ya kamata ya wa kanshi a wannan lokacin shine ya koma ya je ya nema karatu. Ya koma ya je ya nema karatu. Shi ya fi mashi alkhairi fiye da ya zauna yana wannan abubuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Bari mu karanto maganganun malamai a gurguje, saboda mutane su gane cewa wannan ya saba wa aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Al-Imam Abdullahi bin Zubair, malamin al-Imam al-Bukhari, ɗalibin Sufyanu bin Uyayna, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mashi. Wadda duk a cikin ɗaliban al-Imam Sufyanu bin Uyayna, malamai da yawa sukan gabatar da ainihin al-Imam al-Humaidi, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mashi.
Wanda abu ne sananne ga ɗalibin da yake karatu dangane da ilimin hadisi. Al-Imam Abdullahi bin Zubair malamin Bukhari ne, wanda shi al-Imam al-Bukhari ya fara ruwaya da gare shi a ainihin Sahihul Bukhari, wanda malami ne da ya zauna a garin Makka. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mashi. Ya rasu jira na da 219. Bari ku ji abin da yake faɗi dangane da wannan. Ya ce wa Allah na ƙul, ya ce kuma kada ainihin mu faɗi kama ƙalatil khawarij, kaman yadda ainihin khawarijawa suka faɗi, cewa man asaba kabira, dukkan wanda ya afka wani babban laifi, ya ce faƙad kafara, sai suka ce ya riga ya kafirta. Kaga al-Imam al-Humaidi yana faɗa mana cewa su wane ne suke kafarta wanda ya aikata wani zunubi ko laifi. Yanzu mu kaddara alkali laifi ya aikata ko zunubi, sai ka zo ka kafirta shi, wannan aiki ne na khawarij. Daga wannan ka bayyana mana cewa ga tafarkin da ka ɗauka, wannan khawarijanci ne. Wannan magana al-Imam al-Humaidi ya ainihin faɗe shi. Sannan yake cewa wala takfir, yake cewa sannan babu ainihin kafirtawa bi shay'in min adh-dhunub, da wani abu ainihin na zunubi. Innamal kufru fi tarki al-khams allati qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake cewa shi ainihin kafirci yana cikin barin biyar ɗin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce buniyal islamu ala khamsin, har zuwa ainihin ƙarshen hadithin da kowa ya sani. Hadithi ne sahihi wanda asali al-Imam al-Bukhari ya rawaice shi a cikin Sahihul Bukhari, shine hadisi na 8 a cikin Sahihul Bukhari. Al-Imam Muslim ya rawaice shi a cikin Sahihu Muslim, hadisi na 16. To anan Allah madaukakin malam al-Imam al-Humaidi, malamin al-Imam al-Bukhari, yana ainihin al-Imam al-Humaidi, malamin ainihin al-Imam al-Bukhari, yana faɗin cewa daga cikin ɗabi'an Khawarij shine kafirta ainihin musulmi saboda ya ainihin a aikata wani zunubi. Wannan yana daga ciki. To shi yasa yake faɗin cewa baya daga cikin aƙida ta ainihin ahlus sunna kafirta ainihin musulmi. Shine yake cewa wala takfira bi shay'in min adh-dhunub, babu ainihin kafirtawa. Yace babu ainihin kafirtawa da wani abu na ainihin zunubi. Mun ja magana al-Imam al-Humaidi ko? To mun koma cikin Majmu'ul Fatawa ta Sheikhul Islam Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala, wanda wannan maganan al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah ya faɗe ta a cikin al-Aqidatul Wasitiyya, kuma tana nan gata a cikin Majmu'ul Fatawa. Allah madaukakin sarki ya gafarta mashi. Yake cewa mu koma mujalladi na 3, yake cewa wa min usuli ahli sunna, yana daga cikin usul na ahli sunna ta fuskan aqida, yace anna ad-dina wal imana qawlun wa amal, cewa lallai addini yace imani ne ƙudiri a zuciya da kuma faɗi a baki, wa amal da kuma ainihin aiki. Yake cewa ya ce a qaulul qalbi wal lisan, furici ne na zuciya, zuciyanka ta furta imanin ta ƙurarta, wal lisan kuma harshe ya ainihin faɗi ya furta, wa amalul qalbi wal lisani wal jawarih, kuma imani aiki ne na ainihin zuciya da harshe da gangan jiki. Wa annal imani yazidu bi ta'a, kuma lallai imani yana ƙaruwa ta hanyar yi wa Allah biyayya, wa yanqusu bil ma'siya, sannan yana raguwa ta hanyar sabo, wanda wannan abu ne sananne. Wa hum ma'a dhalik, yace su ahlus sunna tare da haka la yukaffiruna ahlal qibla, ba sa kafirta musulmai masu kallon alqibla. Yace bi mutlaqil ma'asi wal kaba'ir, da ainihin mutlaqin ainihin sabo da kuma ainihin aikata kaba'ir ba sa yi. Dan musulmi ya sha giya ba sa kafirta shi, dan musulmi ya yi bida'an da bata kafirta shi ba sa kafirta shi, dan musulmi ya kai ma wani dan bida'a ziyara ba ta kafirta shi. Wannan bai kai ga aikin kafirci ba. Dan musulmi yana wasa da dariya a abin da ba sa kafirta shi. Wannan ba daidai ba ne, ko da abin da yake kabira ne ko kuma abin da yake sabo ne.
Malam yake cewa kama ya fa'aluhu al-khawarij, kamar yadda khawarijawa suke aikata. Kun ji Ibnu Taymiyya ko? Yace kamar yadda khawarijawa suke aikatawa, ashe aiki ne na khawarij. Yace balil ukhuwa al-imaniyya, yace sai dai yan uwantaka ta musulunci thabitatun ma'al ma'asi, tana ainihin tabbata tare da ainihin sabo, kama qala subhanahu wa ta'ala fi ayatil qisas, kamar yadda Allah madaukakin sarki faɗi a aya ta qisasi, faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Sana Allah ya ce wa in ta'ifatani min almu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil 'adli wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsitin. Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Wannan shine maganan da Ibn Taymiyyah rahimahullah yake faɗi. Wannan yana daga cikin maganan da Ibn Taymiyyah ya faɗi a cikin ainihin Alfatawa. To mu je zuwa ga ɗaya daga cikin malamai magabata dangane da wannan matsalar. Mu je zuwa ga babban malami al-Imam Abu Thawr da aka fi sani da Ibrahim bin Khalid, wanda ya rasu 200 da ainihin 40 daidai. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mashi. Dangane da wannan, an gane ko? Wani mutum daga cikin mutanen Khurasan ya aika ainihin saƙo zuwa gare shi da takarda cewa ya rubuta mashi. An gane ko? Ya rubuta mashi abin da yake aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a, ya mashi tambayo akan mas'aloli waɗanda yake aka saba da 'yan bida'a a kansu. To sai ainihin al-Imam Ibrahim bin Khalid daga cikin tambayoyin da shi wannan mutumin ya tura mashi, ya yi tambaya akan cewa shin akwai ɗaya daga cikin ainihin muminai masu tauhidi wanda zai dawwama a wuta? Sai yake cewa a'a, abin da yake mu a wurinmu mu ahlus sunna shine wanda yake ainihin a mumini mai kallon alƙibla mai tauhidi baya ainihin dawwama a cikin wuta. Wada wannan ainihin aƙidan, idan fa muka koma cikin sharhu usul i'tiqadi ahli sunnati wal jama'a na al-imam al-Lalaka'i, duk ya ruwaice su. Duk ya ruwaice su, zamu ga maganganun magabata dangane da wannan. Zamu samu waɗannan maganganun. Mu koma al-ibana na al-imam Ibn Battah, al-ibanatul kubra, zamu samu wannan. Mu koma ash-shari'a na al-imam al-Ajurri, mu koma kitabus sunna na Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal, zamu samu waɗannan duk ga sunan maganganu na ainihin a'imma dangane da wannan. Inda za mu ta lissafa ba za su yi wannan ba. Shine aqida al-Imam al-Bukhari, shine aqida Muslim, shine aqida Abu Dawud, Tirmidhi, Ibn Majah, Nasa'i, Abubakar ibn Abi Shayba, Abdurrazzaq as-San'ani, Imam Ahmad bin Hanbal, Abu Zur'at ar-Razi, Ibn Abi Hatim ar-Razi. Waɗannan a'imma dukkan su, al-Imam Ishaq bin Rahuya, dukkan su aqidar su kenan dangane da wannan. Dukkan su aqidar su kenan. Ba a kafirta musulmi dangane shi yasa ijma'i ne na ahlus sunna akan wannan. Ijma'i ne na ahlus, ba za ka taɓa samun ɗaya daga cikin malamai na ahlus sunna wanda ya saba wa wannan ba sai khawarij. Ko ma ka karanta littafai waɗanda suke magana akan firaq, ko ma ka karanta littafai da suke magana akan aqida, dawo littafan malamanmu na zamanin nan, dawo sai kaga waɗannan maganganun. Idan ka ɗau ƙasa-ƙasa da su Bukhari, ɗauko da littafin al'imam Abu Ja'far, al'imam Tahawi rahimahullahu ta'ala, a cikin risalar shi ta aƙida da aka fi sani da al'aƙidatu Tahawiyya, ko ma ka gani, aƙida mu kenan na ahlus sunna, ba mu kafirta wani saboda ya faɗa wani zunubi ko laifi, ya saba aƙida ta sunna, ba daidai, wannan aƙida ce ta khawarij, ta khawarij, ba daidai ba ne. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Idan muka ɗau al'imamu Ahmad bin Hanbal, wanda ya rasu jira 241, shi ma aƙidar shi kenan, wanda in ka karanta usulus sunna za ka samu wannan. Za ka samu wannan. Ya ce wa man mata min ahlil qibla muwahhidan yusalla alaihi. Dukkan wanda ya mutu daga cikin masu kala alƙibla yana da tauhidi, za a yi mashi sallah. Wa yustaghfaru lah, sannan za a nema mashi gafara. Wala tutraku salatu alaihi li dhanbin adhnaba.
Ba za a ƙi mashi sallah ba saboda wani zunubi wanda ya aikata. Ya ce saghiran kana au kabira, wannan zunubin ƙarami ne ko babba, wa amruhu ila Allah azza wa jal, al'amarin shi yana ga wurin Allah. Amma a kafirta shi, a ayyana shi, a kafirta shi, wannan haramun ne. Mu koma wurin malamin al-Imam al-Bukhari mai suna Aliyu bin al-Madini, Allah madaukakin sarki ya gafarta mashi. Wada al-Imam al-Bukhari shi da kanshi yana cewa mastasghartu nafsi, ba na ainihin raina kaina illa inda Ali bin al-Madini, ce sai auren Aliyu dan Madini da na zo sai na raina kaina a gaban saboda tarin ilimin shi da kuma yadda ya san ilal a cikin ilimin hadisi. Allah madaukakin sarki ya gafarta mai, shi ma da shi kenan. Ya rasu 220 da 34. Allah madaukakin sarki ya gafarta mashi. Yake cewa wa man mata min ahli al-qibla muwahhidan musalliyan sallaina alaihi. Yake cewa dukkan wanda ainihin ya mutu daga cikin masu kallon alƙibla yana da tauhidi, ya shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, za mu yi mashi sallah, yana kuma mai sallah. To shi yasa sanda a kake cewa wane kafiri ne fa, abinda kake cewa ya kamata shi wannan bawan Allah ya sani. Idan na ayyana mutum na cewa na kafiri ne, alhalin da asalin shi musulmi, yanzu da ka cewa alkali kafiri, kana cewa yanzu yayi radda, dole a tsaye mashi da hukuncin radda. Ko yanzu kuma idan ya mutu a halin yanzu kana cewa ba za a yi mashi sallah ba, ba za a yi mashi likafani irin na musulmai ba, ba za a binne shi a makabartar musulmai ba, sannan duk abin da ake wa musulmai addu'a a nema mashi gafara duk ba za a yi mashi ba, sannan ba 'ya'yan shi da matan shi duk ba za su shiga dan shi ba, ba za su ci gatan shi ba. Wannan duk abin da wannan bawan Allah yake faɗi, wallahi wannan maganganun da ya faɗa, wallahi ta fi haɗari, tana da haɗari ba ƙaramin muni ba. Kafirta musulmi, ka ayyana musulmi ka kafirta shi, wannan yana cin karo da aƙida ta ahlus sunna. Wannan shine da'awar sunna? A ina kuka samu wannan da sunan da'awar sunna? Kun sha hamasa da zafin kai da faɗin kalmomi masu kaushi shine da'awa ta sunna? Waye ya ce muku ana da'awar sunna ta wannan hanyar? Waye ya ce ana da'awar sunna ta wannan hanyar? Hamasa da zafin kai da faɗin kalmomi masu kaushi. Kun ji abin da yake faɗi, ya ce saboda faɗin Allah, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Mu je ainihin malami na gaba da nake so da misali da shi, shine al-Imam Sahal al-Tustari rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu jira na da 283. Da ya zo yake cewa mata ya'lamu ar-rajulu annahu ala sunnati wal jama'a. An tambaye shi ne, ce da shi yaushe mutum zai san cewa yana kan sunna? Ya ce idza Arafa min nafsihi 10 khisalin, idan ya san ɗabi'u da gare shi guda ainihin 10. Na farko sai ya ce wala yatruku salah ala man yamutu min ahli al-qibla bidham, baya barin sallah akan wanda ya mutu daga cikin musulmai masu kallon alƙibla saboda yayi wani zunubi. Kun ji aqidan malaman sunna dangane da wannan. Saboda haka ba haka ake yi ba. Sannan abu na gaba, al-Imam Ibn Abi Hatim rahimahullah ya rasu 327, shi ma yana faɗi cewa wala nukaffiru ahlal qibla bi dhunubihim. Yana daga cikin aqidar mu ahlus sunna salafiyya, ba ma kafirta wani musulmi, ba ma kafirta musulmai masu kallon alƙibla saboda zunubinsu. Sai yake cewa wa nakilu sara'irahum ila Allah azza wa jal, muna ainihin a wakilta abin da yake ɓoye nasu zuwa ga Allah, ba za mu yi masu mummunan zato ko mummunana masu zato ba ma yi. Wada wannan al-Imam Abu Dawud rahimahullahu ta'ala as-Sijistani a cikin waƙen shi da aka fi sani da al-Manzumatul Ha'iyya, wada ya rasu 300 da ainihin 16, wadda ka koma ainihin a littafin al-Manzumatul Aqdiyya na babban malami Abdulaziz Annab, ya ainihin tattara waɗannan manzumat da malamai suka yi dangane da aƙida ta ahlus sunna. In ka koma magabata, al-Imamul Ajuri a cikin kitabu shari'a ya ruwaici ainihin wannan ƙasida ta shi, wadda ƙasida ce shahararriya dukkan islamiyu ana karantawa. Kuma abin mamaki fa wannan shine bai fahimtar fa abin da yake cikin littafin ba. Maganganun fa da yake faɗa, na rantse da Allah ba magana ɗaya da yake cikin waɗannan littafan. Zai karanta ya fassara su daban, tunda baƙin baya iya jawo su daban, ya faɗa abu daban sannan ya zazzage.
Ya tsine masu. Shi ne abubuwan ainihin da yake faruwa. So da haka ya kamata mu gane wannan. Al-Imam Abu Dawud rahimahullahu ta'ala yana cewa wala tukaffiran ahla salati wa in asaw, ya ce fa kulluhum ya'si wa dhul arshi yasfahu, wala ta'taqid ra'y al-khawarij innahu maqalun liman yahwahu yurdi wa yafdahu. Yake cewa wala tukaffiran ahla sala, kada ainihin ka kafirta waɗanda ainihin suke sallah, wa ina asau, ko da sun yi ainihin saɓan Allah, fa kulluhum ya'si, kowannen su yana ainihin saɓa Allah, wa dhul arshi yasfahu, ya ce ma'abocin ainihin al'arshi yana ainihin yafewa, yana yafewa. Allah madaukakin sarki ma'abocin yafiya, ma'abocin al'arshi yana yafewa. Wannan shine aqida ta Ahlus sunna. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka ba a kafirta mutum takfiri mutlaqi sai ya cika sharadi. Wannan idan muka koma littafai waɗanda suke bayani akan manhajin Ahlus sunna da kuma yadda Ahlus sunna suke da'awa, za mu ga waɗannan ainihin bayanin. Idan muka ɗau littafin ainihin Alwajiz fi ma'rifati aqidati salafi salih, wanda wannan littafin littafi ne mai fa'ida ƙwarai da gaske, mai kima. Littafi ne ƙwarai da gaske waɗanda ainihin yake mai kima, wanda aka samu ɗaya daga cikin malamai ya rubuta, Abdullah bin Abdulhamid Al-Athari, Allah maɗaukakin sarki ya saka mashi da alkhairi, wanda malamai da yawa suka yi wa littafin muƙaddima domin nuna yadda da kuma abubuwan da ya rubuta cewa ya dace da manhaji da aƙida ta Ahlus sunna, kuma shine aƙida ta salafiyya. Daga cikin malaman nan akwai babban malami Abdullahi bin Abdulaziz Aqil, akwai babban malami Abdullahi bin Abdurrahman Jibril, akwai babban malami Al'allama Salih bin Fauzan al-Fauzan, akwai babban malami Muhammad bin Ismail al-Umrani, akwai babban malami Salih bin Abdulaziz Ali Sheikh, akwai irin su Salih bin Abdurrahman, akwai irin su Al'allama Muhammad bin Ibrahim Shaqra, akwai irin su Malam Su'ud bin Ibrahim Shuraim, da sauran ainihin malamai irin su Dr. Nasir bin Abdulkarim Al-Aql, irin su Muhammad bin Abdurrahman Al-Khumais, irin su ainihin babban malami a Dr. Mahir bin Yasir Al-Fahl, wanda yake babban malamin hadisi ne. Akwai irin su Abdul Muhsin bin Abdul Aziz Al-Askar, babban malamin lugha ne, babban malami ne masanin karatu. Akwai irin su Muhammad bin Jamilu Zainu, akwai irin su Muhammad Sayyid bin Sulaiman An-Nawawi, akwai irin su Al-Ustadh Dr. Sajid Mir, akwai irin Sa'id bin Muhammad Baba. Daga cikin ainihin manyan malamai waɗanda suka yi wa ainihin littafin muƙaddima akwai irin su Sheikh Abdulrazzaq bin Tahir Ma'ash Al-Jazairi da sauran malamai waɗanda suke aƙalla malamai guda 20 suka yi wa littafin gabatarwa da kuma nuni akan ainihin yaddansu dangane da abin da yake dukkan su malaman ainihin sunna. Da suka zo a babin magana akan takfiri. Al-aslu thalith mawqifu ahli sunnati wal jama'a min mas'alati takfir. Matsayar ahli sunna game da mas'ala ainihin takfiri. Yace wa min usuli aqidati salafi salih ahli sunnati wal jama'a, yana daga cikin usul na aqida na magabata na ƙwarai ce ahli sunna wal jama'a. Malayin ce annahum la yukaffiruna ahadan bi'ainihi min almuslimin, ba sa kafirta wani a karan kanshi a zatin shi daga cikin musulmai, ba sa haka. Irtakaba mukaffiran, ya aikata abin da yake kafirta mutum, ba sa kafirta shi, illa ba'da iqamati alhujjati allati yukaffaru tarikuha biha, sai dai bayan an tsayar ma da mutum hujja wanda ake kafirta wanda ya bar wannan hujjan da ita, to sai a kafirta shi. Sai an tsayar mai da hujja yana gani ƙarara wanda yake babu tawili, kufran bawahan, ya zamanto ƙarara ƙarara ba wani tawili ce wannan abin kafirci ne, ko ya ci karo da abin da yake ma'lumu min addini darura. Mana yake cewa fatatawaffaru shuru, sannan kuma sai ya zamanto ya cika ƙa'ida, sai an samu ƙa'ida ta cika, sannan watan tafil mawani, sannan abubuwan da za a kalla wa mutum uzuri A hana a kafirta mutum sai ya zamanto sun kau. Sannan kuma wata zulu shubhatu anil jahil wal muta'awwil, sannan shubha ta kau game da wanda yake shi jahilci ya kai shi zuwa ga aikata abin kafirci ko kuma tawili yayi. To duk sai an kawan ma da mutum wannan, an samu rashin su. To fa shikenan ba sai a tsaye mashi da hujja. Amma kai tsaye kawai ka kira sunan mutum, ka zo kana kiran sunan mutane, kana danna masa kaulasan kafirci, kai waye ya baka lasisin musulunci? Kai malami ne a addini? Waye sa ka bid'antar da wanda ya ga dama? Sannan haka kalla wani wai ka ce wai wani ba malami bane, kana nan kana fama da aya. To dan wannan ya ce wani ba malami bane, shi wannan ya fahimci a ilimi ne. Ta al-Imam zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala yake cewa aljahilu la ya'lamu rutbata nafsihi fa kaifa ya'lamu rutbata ghairi. Yace jahili bai san matsayin shi ba ma, to ta ya zai san matsayin waninsa? Kai da kake fama da baki baki na janka, kuna kokowa da shi, ayan Qur'ani kana jan shi, kana fama da shi, har ka iya tantance cewa wai wani wai malami ne, wai wani wai ba malami bane, saboda kaji wani yana faɗi. Za ka yi tabbatar da cewa wani ba malami ne bane ta hanyar ka cako wuyan shi dangane da a tabbatarwa da duniya cewa jahili ne, kamar yadda kai yanzu ake ma. Ya nuna duka waɗannan maganganun ba karanta su ba, baka san su a cikin aƙida ta ahlus sunna, baka karanta su a ilmance ba, baka je ka koyi hatta abin da kake karantarwa, baka je ka koyi shugaban malamai ba, baka san karatun ba, baka san shi ba. So wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu gane, yana daga cikin abin da ya kamata mu gane. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Malam yake ainihin faɗi cewa wa ma'lumun anna dhalika yakunu fil umuri al-khafiyya allati tahtaju ila kashfin wa bayan, bi khilaf al-ashya'i adh-dhahira مثل جحد وجود الله تعالى وتكذيب الرسول صلى الله عليه وسلم وجحد عموم رسالته وختمه للنبوة وغيرها من الأمور التي هي معلومة من الدين بالضرورة. Malam ce waɗannan abu za a yi su ne a cikin al'amura waɗanda suke a ɓoye, wanda suke buƙatar bincike. Amma abin da yake ƙarara, kamar ƙaryata manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar ƙaryata ainihin umumin risalan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan kai tsaye in mutum ya za a kafarta shi kai tsaye. To yanzu a nan dan Allah mu duba me alƙali yayi ko wani malami ko sauran malaman suna suka cancanci ka kafarta su. Amintan magana da maganganun malamai kan bid'antarwa, ƙa'ida game da bid'a kafirtarwa, ƙa'ida game da kafirtarwa, ƙa'ida ne game da bid'antarwa. Dole sai an bi waɗannan ƙawa'id din kafin kai hukunci akan cewa wai wannan ka bid'antar da mutane ba daidai bane. Bid'antarwa ba sunnan nan ba naka bane, ba na mahaifinka bane, ba na mahaifiyarka bane, ba alaka ba ma sunan sunna ba, kai ba mai hukunci bane. Iya abinda malamai suke su du'atu ne ba qudatu bane. So da haka ba kai kake da ikon ka shigar da wanda ka ga dama kai wannan ba, dan ba a gidan mahaifiyarka yake ba. Ya kamata mu gane wannan. Da amma ka bid'antar da wanda ka ga dama, ka daura kaulasa ga wanda ana ake wannan da suna, kuma ba tare da ilimi ba. Kai da ya kamata kai wa kanka hisabi, kai wa kanka karatun ta natsu. So da haka abinda gwamnati ta yi dangane da wannan dakatar da irin wannan sun yi daidai. Shawaran da nike baka a nan, ka koma a bisa dakatar da aka yi da kai, ka je kai karatu a gaban malamai waɗanda suka san aƙida ta sunna. Tunda kai karatunka ɓangaren boko ne ka je kai, to ka koma ka je kai karatu a gaban malamai domin ka samu ka assala kan ka samu karatu na ta'asiri. Ba da hayaniya ake da'awar sunna ba, da ilimi ake yi. Da ilimi ake yi. Sannan ni ina ganin ina da shawara na biyu ga waɗanda suke gwamnati da kuma waɗanda suka dakatar da wannan bawan Allah. Shine wannan bawan Allah idan har yana da ɗalibai da suka yi tasiri tattare da shi, ma'ana yana da wasu da suke kallon shi matsayin yana da wani hazzi na karatu wanda ba san yadda abubuwa suke ba. To abin da ya kamata don Allah a yi ƙoƙari a samu wasu ƙananan ustazai na ƙasa su samu su zauna da shi.
Su zauna da shi. Su zauna da shi akan dukkan waɗannan abubuwan da yake faɗi, a biya mashi karatu dalla-dalla, a tsara zama da shi. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske domin karuwa da wasu shubuha. A zauna da shi a tattauna na ilimi. Idan kuwa daman kawai a harka ne tun da zamani ya zo na wannan, to shi kenan tun da kowa yana da data da wannan, to zai iya abin da ya ga dama, to shi kenan a dakatar da shi ɗin haka sai a ƙyale shi. Tunda yana maganin cewa zaɓe haramun ne, to ya kamata a zaune da shi da ɗalibai. Zaɓe kafirci ne kai. A biya mashi karatu dangane da wannan, a ɗauko maganganun su Al'albani rahimahullah, su Uthaymin. Sannan wannan yanda za ku gane cewa yana tasatturi da wasu ainihin malamai na sunna, amma yana so ya wannan ɗan aƙidan shi. Ai da cewa yake duk Najeriya babu wanda ya fahimci da'awar sunna kamar Albani da Malam Albani da Malam Ja'far. To, Malam Albani yana zaɓe. Malam Albani ya taɓa cewa ma zai fito takara. Yana harkar, yana magana kan siyasa, yana magana kuma abin da ya shafi siyasa. Ya ma taɓa warewa kanshi jam'iyya cewa shi ɗan PDP ne. Kai kuma ka ce waɗannan abubuwa a wurinka kafirci ne. Zaɓen kafirci. To idan da gaske ne sunnan kake bi kuma sun fi ka fahimtar sunna, to ya aka shi yake harkan siyasa da demokuraɗiyya, yake harkan siyasa ko ya yadda da harkan kaɗa ƙuri'a da zaɓe, amma kai kuma a wurinka kafirci ne? Ta ya kai a wurinka ya zamanto kafirci, amma shi a wurin shi ya zama ba kafirci, kuma ka yadda cewa fi ka sanin sunna? Ya aka ya kai haka? Wannan shi ne zai gane, za ku gane cewa abin da yake faɗi ba haka, akwai da'awar khawarijanci ne a tattare da shi. Kuma dukkan wanda zai zo yana yabon wannan bawan Allah ko ya magana a kai shi, ina ga dukkan abin da zai yi, wannan haɗarin maganganun da yake faɗi ya kamata in dai ana yi dan Allah zo a barranta da shi akan wannan magana. A faɗa wa mutane don kada su faɗa dawa cewa abun da yake faɗi ba daidai ba ne na wannan ya saba aƙida ta sunna. So da duk maganan da ta kai ga saba aƙida ta sunna, to dole a fito a barranta da ita. Wannan wajibi ne, kowa ya faɗe ta. Wajibi ne. Saboda haka wannan bawan Allah abin da gwamnati ta yi ta yi daidai, kuma waɗannan fahimtoci nashi ya saba sunna. Baya wakiltar Ahlus sunna, baya kuma da'awa ta Ahlus sunna, ya saba sunna da ilimi. Yana buƙatar ya je ya koyi karatu, yana buƙatar ya zauna gaban malamai waɗanda suke da alaƙa da ilimi, sannan yana buƙatar ya je ya koyi sunna a wurin malamai Ahlus sunna, sannan yana buƙatar ya ainihin koma ya wa kanshi karatun ainihin ta natsu, ya san yanda ainihin ake da'awa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Abu na biyu, mun ɗan ja numfashi akan wannan magana, abubuwan da suke gudana a kwanakin nan. Abubuwan da suke gudana a kwanakin nan, waɗanda suke dukkan mai hankali ba zai taɓa jin daɗin abubuwan da suke gudana ba dangane tsakanin waɗanda suke a da'awa na ainihin sunna. Abin da nake so ne tsokaci a nan, abin da nake so ne tsokaci a nan dangane da wannan matsala, da kuma yin nasiha da ba da shawara dangane da wannan matsalan. Asali wannan fa matsalan fa ya taso ne lokacin da aka yi auren ɗan gidan Malam Profesa Mansur Isa Yelwa, wadda ɗan shi Abdulrahim ya yi aure. Wannan matsala ta taso, wanda har ya kai ga an yi hoto shi da amarya, wanda har ya kai ga Dr. Idris Abdulaziz, hafizahullah, ya zo ainihin yi magana a kan mimbari da abubuwan da ya kama da haka. Wani ya kawo mai magana kai, wanda ya ja magana a kan mimbari. To na akwai abu biyu akan wannan gaban da nake so na magana a kai. Yana daga cikin ƙofar da ake buɗewa galibi irin wannan matsalolin. Musamman shi daga ɓangaren dakta, Barin wasu a yayin da yake magana ko ba su dama su ringa ta'aliki ko bujuro da wasu magana sanda yake khutuba. Wanda buɗe ainihin cewa limami yana khutuba a masallaci, ya ba daman kowa ya magana har akwai mai ta'aliki. To ba mu sani ba, ba mu san ɗaya daga cikin malaman sunna wanda ya magana akan cewa ana yin ta'aliki a khutuban malami idan ya khutuba ba. Wani abu ne wanda yake buƙata a tabbatar da shi a ilmanci, ba fa tambaya ba ko wani ya fatawa, a yi ta'aliki ko ya kawo wata magana ya cuso. Wanda kuma wannan yana buɗe ƙofofi na irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Ya kasance an kawo irin waɗannan. Wanda kuma duk sanda malami ya buɗe wa kanshi wannan ƙofofin, za a iya kawo mashi magana ya karɓe ta, ko a duk inda yake za a iya kawo mai magana, to zai buɗe kanshi ƙofofi na abubuwa da dama. Zai buɗe kanshi abubuwa da dama. Ƙwarai da gaske. To ni ina ganin wannan yana daga cikin hanyar da aka samu matsala. Waɗannan abubuwan suke fitowa. Sannan abu na biyu, idan muka duba ƙadiyyar wannan yaron, wannan bawan Allah, wannan alarama makarancin Alƙur'ani, mu kalli abubuwan ta wannan fuskar, dukkan wanda yake mai adalci. Da yawa waɗanda suke da alaƙa da ilimi da kuma karatu, ba kowa Allah ke bashi ‘ya'ya waɗanda suke shiryayyu ba. Wasu Allah yakan jarabce su. Wasu Allah yakan jarabce su da kuma abin da ya shafi su samu ‘ya'ya waɗanda suke ba a kan wannan ba. Wannan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi ɗa kuma Allah ya sanya shi a turba ta karatu alaramma. Wallahi abin dukkan mu gode wa Allah ne a kai, saboda ahlus sunna ne ko yaya. Abin da muke fata mu ringa gani kenan. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu gane. Sannan abu na biyu dangane da wannan, a wannan bawan Allah da ya an ce kwata-kwata shekaran shi 23. Wannan bawan Allah matashin da ya wannan abin. Kuma abin da ya yi ba a taɓa ganin shi kafin wannan lokacin ba, ni dai ban taɓa gani ba, kuma na san da yawa uwa ba su taɓa gani ba. Haka kawai ya je ya zo ya ɗau hoto shi da wata ko abin da ya kama da haka ba. Wannan ya faru an ɗaura masa aure, zuwa da ake gidan iyaye a gaisuwa, ya je suka ɗau hoto da amarya. Wannan iya abin da za mu ce kuskure. Duk da in ka lura da shekaru da kuma yanayi na biki da abubuwa da yake kama da haka, iya abin da zaka ce ya kuskure, abin da ya bai kamata a bayyana suran, a bayyana hotonta ba a duniya. To abin da zai baka ainihin sha'awa, da aka ringa maganganu a midiya da sauransu, aka yi nasiha kuma ya fito ya nuna wannan abin da suka yi kuskure ne. Don ya fito ya nuna cewa kuskure ne, wannan ya wadatar, don ita kuskure kuskure ne, duk wanda ya kuskure ya yadda cewa ya yi kuskure. To ni ina ga ban ga wani abu wanda zai yi koma bayan wannan ba. Ya zo ya nuna cewa ya yi kuskure abin da ya yi, ya ɗau hoton da aka yi kuskure abin da ya yi. Dangane da wannan, a matsayin ainihin dakta, a matsayin shi na uba, sannan dattijo, ba a wurin wannan yaron ba, hatta a wurin baban shi yana da wannan akan baban nashi, mahaifin nashi. A matsayin shi na uba, malami, dattijo, abin da ya kamata yi. Ni ina ga wannan maganan ba magana ba ce ta kan mimbari. Ba magana ba ce ta kan mimbari. Abin da ya kamata ya yi, idan ya yi kuskure sai ya sa ya kira mahaifin nashi ya mashi nasiha cewa ga abin da ɗanmu wane wane yi ba daidai ba ne. Wannan shine abin da ya kamata ya yi, wannan shine dattijantaka, wannan shine abin da ya kamata. Ko ya kira yaron ya je ya mashi faɗa, ce kada ka sake wannan, wannan ya saba wa karantar wanda muka ɗaura ku a kai, ba daidai ba ne. Ko ya kira mahaifin nashi ya mashi nasiha, shi da shi, cewa abin da yaron ne ba daidai ba ne. In bayan ya mashi nasiha, ƙila ya ƙi ji ko abin da ya kama da haka, to kun ga wannan sai a shiga wata matsala ta gaba. Wannan muna magana a tsari na da'awa.
Amma irin kalmomi da alfaz da ya amfani da su, ni ina ganin alfaz ne waɗanda ba za su iya kawo maslaha ga wanda ake so a isarwa da saƙo ba. Don nuna cewa wai magana wai tarbiyyan gidansu ne. Maganan cewa wannan magana ni ina ga bai kamata a yi ta har a zo a yi ta kan mimbari duniya ta ɗauka ba. Da a ce mutum yana irin wannan kurakuran ne tun farko, a'a, a ranar ne shi ma ranar ga munasaba. Ga munasaba abin da ya faru, ɗan shekara 23, ai ina ga duk mai shekaru ya kamata a ce ya kalla wannan, ya ma wannan uzuri, kuma ya fito ya nuna cewa abin da ya ba daidai ba. To ina ga wannan magana ma ai ba ta mata so a zo a yi wannan maganan ba. Wannan maganan ba, wanda duk shine hayaniyan da aka ringa yi fa. Wannan abubuwan da muke gani kwanakin nan ana ta yi, duk shi ya jawo wannan, har matsalan hoto ya jawo ta. Har matsala dangane da matsalan hoto ya jawo ta. To waɗannan abubuwan ne muke ganin ya kamata a gyara su ƙwarai da gaske. Shi da'iya mai da'awa uba ne, duk ƙanƙantan shekarun shi, duk yanda yake shi uba ne, kira mata. Kuma babbar riba mai da'awa shine a dawo zuwa ga daidai, a gyara. Babban burin mai da'awa, riban mai da'awa shine a gyara, ba wai ya zai a samu a kausasa harshe ko abin da ya kama da haka ba. Gyara shine. Gyara shine. Sannan maganan cewa wai inda wai ɗana ne yayi, ai da na barranta da shi. A wannan zamanin ba ka shaida wai ɗanka wai ɗanka ya faɗa ba, ba za ka yi shaidan shi ba. Ka san me zai aikata, ka san me yake yi, ko abin da kuma Allah ai zai iya jarabtanka a kan shi. Allah zai iya jarabtanka. Saboda haka waɗannan abubuwan ya kamata a kalle su, a gyara su a cikin da'awa. Wannan shine iya maganan gaskiya. Da'iya yana auna maganganun shi da ayyukan shi ne da da'awar shi da magabata da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Ya'yan sahabi wane suna kuskure kamar yadda ‘ya'yan sahabi wane suke kuskure. A garuruwansu suna irin waɗannan a cikin jama'a, suna wa junansu nasiha, suna masu gyara, suna bin ƙa'ida ta Ahlus sunna. Amma irin wannan idan aka ce za a ringa bin shi, to zai haifar da matsala da ainihin damuwa a cikin harkan da'awar. Sannan abu na biyu dangane da wannan matsala ta furu'a, ya kamata a ringa ma'amalantanta ta hanyar ilimi ne, ba ta hanyar abin da ya shafi kausasa harshe da kuma ainihin taɓa shakhsiyya ba. Mu ɗau misali matsalan hoto ɗin nan da aka ringa tattauna ta. Wadan matsalan hoton nan fa ba wai saɓani ba ne na yau. Ya kamata mutane su fahimci cewa wai me asalin abin da ya kawo rikici kan hoton nan ne. Wannan matsala ta hoto da ake ta magana, babu wanda ya saɓani duk duniya akan cewa hoto da ake na gunki haramun ne, ko hoto da ake a zana mutum a zane haramun ne. Sai da Allah ya kawo duniyar kyamara, malamai suke ganin sai aka yi magana, shin hoton kyamara yana shiga cikin irin waɗancan hoto da ake batun butumi? Yana shiga hukuncin shi ko bai shiga? In yana shiga, to yana cikin waɗanda aka hana, in bai shiga to baya ciki. Wannan fa kawai shine saɓanin. Kuma tsakanin malaman salafiyya, malamai mana Ahlus sunna a imma suka samu saɓani. Kuma Albani da ya tafi akan ra'ayin cewa hoto haramun ne da bidiyo, bai taɓa ainihin kausasa harshe akan waɗancan malaman ba. Bai taɓa bida'antar da su, bai taɓa nuna cewa mutanen banza ba ne, bai taɓa nuna abin da ya kama da haka ba. Amma lafazin da za a zo a tattauna a ce wai duk malaman, wai sauran, wai mafi yawancin malaman ma ina ganin su matsayin 'yan iska ne, wannan lafazin bai dace da malami ya faɗe shi ba. Akan mimbari, kalla malamai a ce wai 'yan iska ne, wannan kalman ya yi muni, ko ba ta dace da manhaji na Ahlus sunna ba, ta saba. Irin waɗannan ne muke cewa a gyara su, bai dace da da'awa ta sunna ba, ba daidai ba ne. Ko Malam Albani namu da yake irin waɗannan alfazan, ai mun yi karatu akai, mun nuna cewa kuskure ne. Ana auna abu ne da abin da ya zo a shari'a, ba da wani ba. Irin waɗannan alfazan ba daidai ba ne. Ta ya za a kallama a ce wai malamai mafi yawancin su wai 'yan kaza kaza ne? Mafi yawancin su kaza, wannan ya saba aƙida ta Ahlus sunna, ya saba karantarwa ta sunna. Idan muka ɗau wannan littafin Alwajiz Fi fiqh sun alwajiz fi aqidati salafi salih. Idan muka ɗauke shi, mu so dangane da abin da yake a bawabi na ainihin du'a, ya masu da'awa suke da'awa. Daga ciki wanda wannan shi kan shiga yana da buƙatar dukkan ahalus sunna ya darasta waɗannan abubuwan gaskiya yanda ya kamata. Daga ciki shine yanda ainihin malamai suke da'awa. Kusan ladubba guda ainihin a 32 wanda ya kamata dukkan da'iya ya kiyaye. Daga ciki akwai ihtiramu ulama'il umma al-mu'tabarina al-ma'rufina bil ittiba'i wa husn al-mu'taqad wa tamassuki bis sunnati wal athar. Akwai ainihin girman malamai na al'umma, a girmama malamai wanda zai ji daɗi a kalla wani malami a ce dan an siffanta shi da ɗan iska, dan ba mahaifin shi bane. Sannan irin wannan lafazin malamai ne, haka salaf suka yi da'awa. Ta ina za a fahimci da'awa? Idan wancan malamin shi yana ɗaura shi akan ɓata, yau sai je an danna wa malamin shi kalmar ɗan iska, wanda mun san ma'anan kalmar ɗan iska a da'awa. Yaushe zai fahimce ka hayya ba abin da kake so ka bi? Wannan suna daga cikin kuskuren da muke magana cewa wannan baya daga cikin tsari a da'awa, ba daidai bane, ko ba mu gamsu da shi ba. Ya saba wa yanda aka san ahlus sunna, yanda tsarin sa yake na da'awa, ya saba. To wannan ainihin yana daga ciki, yana daga ciki. Sannan ihsanu dhanni bil muslimin wa hamlu kalamihim ala ahsani mahamilihi wa satru uyubihim wa zallatihim ma adami al-ghafla an bayaniha li sahibiha bi dawabitiha. Yana daga cikin ka'ida na mai da'awa na ahlus sunna, kyautata zato ga musulmai da kuma ɗaukar maganansa a bisa mafi kyawun maɗauka da kuma ɓoye aibansu, ko da malamai ma suna da wani mummuna aibi wanda ba wanda ya sani, abin da ake so a ringa satatawa. Wanda wannan shi ma karatu ne mai zaman kanshi. Sannan da kuma ainihin ɓoye kurakuransu. Malamai ne wannan, abin da kake da shi kake so a girmama ka, shi suke da shi, shi suke da shi. In na zubar ma da wasu malamai kima, to ni ma akwai waɗanda za su zubar min da kima. Aiki ɗaya ake yi, duka da'awa ake, kuma kowa fada ake tsira. To ina ga waɗannan alfazin yana daga cikin kuskure waɗanda ainihin ake amfani da su. Sannan isti'malul alfazi shar'iyya, amfani da ainihin lafaza na shari'a. Waɗannan abubuwa ne da yawa da ya kamata ce mun zauna mun karanto, amma muna kallon yanayin lokaci. Koma wannan littafin da na faɗa da duk littafin da yake bayani akan manhaji na ahlus sunna, saboda yanayin lokaci. Saboda haka nan kuskure na biyu da ya faru, wannan kalmar na shigo da shi cewa wai ya mafi yawa, wallahi wannan kuskure ne, kuma irin waɗannan kalmomi muke cewa ba daidai bane a daina shigo da su. Ba dai duk malamin da zai faɗa, Malam Albani ya irin waɗannan kalmomin ce kuskure ne, ba daidai bane. Kowa ya yi irin wannan ba daidai bane. In malami ya yi kuskure a yi mashi nasiha, in abin da ya kai a raddi ne a yi mashi raddi, wannan dole ne a yi. Amma a san amfani da lafuza waɗanda suke kyawawa, waɗanda suke masu kyau, wanda ya kamata a yi raddin abin cikin ainihin ilimi da abin da ya kama da haka. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Sana abin da zan yi tsokaci a kan shi akan wannan gaba. Matsala fa ta hoton nan da aka ringa tattaunawa da ya kai ga ana ta musayin wuta da sauransu. Waɗannan abubuwan. Ba fa wani nassi kai tsaye da yaran malamai. Da yaran malamai. Idan aka ce nassi, dukkan wanda yake ɗalibi ya sama na annas. Wanda ya zo ya ainihin haramta hoto kai tsaye, na rantse da Allah babu. Matsalan hoto matsala ce ijtihadiyya wanda saɓani ya shiga, kuma dukkan ainihin malaman, yanzu Uthaymin bai san hadisan hoto ba ne? Yanzu idan waɗanda suka ce hoto ya halatta, to su Hammadu Ansari da sauran malamai da suke ganin cewa ya halatta, wanda kuma ahalus sunna ne salafiyya, to su ma kenan ba su da adalci, suna da sun kafircewa annabi ko sun kafircewa nasoshi na shari'a?
Ba haka ba ne, saboda matsala ce da ijtihadi ya shiga. Ijtihadi ya shiga. Abin da ya kamata shine fa sai a tattauna ta a matsala ta ilimi. Amma abin da zai baka dukkan wannan abubuwan da aka gama yi, dukka a cikin da masu zafafawan da masu kaza, babu wanda ya ɗauko littafi ya yi magana na ilimi, ya zo ya ce waɗannan sun tafi a kai ga hujjojinsu gaba ɗaya, ya karanto dalilansu. Waɗannan sun tafi akan halacci ga hujjojinsu gaba ɗaya, ya yi munaƙashan dalilan a ilmance, sannan ya fitar da natija ta ilimi. Babu, dukkansu ba wanda ya magana ta ilimi, ba wanda ya zo na ya magana ta ilimi, sai dai wannan ya kausasa harshe, wannan ya kausasa harshe, wannan ya kausasa harshe, wannan ya kausasa harshe. Dama haka ake mu'amalanta matsalan ilimi, ya zama kausasa harshe ne, ba za a sa ilimi ba a ga meye malamai magabata suka faɗi, a bincike, a fito a bayyana. Ba shi ba ne ilimi, ba shi ba ne karatu, ba shi ba ne, shine karatu. Idan za a ringa mu'amalantar dukkan matsala haka, to ai shikenan, ai za a samu matsala ai. Wanda kuma kausasa harshe akan matsala ta furu'a alama ce ta qillatul ilm da qillatul ba'a fil ilm da qillatul bahth. Kausasawa akan matsala ta ijtihadi da fiqh, malamai na cewa alama ce ta rashin zurfi a ilimi, tunda ba wata matsala wacce ijtihadi zai shiga cikin ta wanda babu saɓani akai, babu. Babu. Akan aqida shine abin da an riga an haɗu. A matsalan da ijtihadi sahabbai ma sun saba junansu, ballantana a wannan zamanin. Dan ka saba min, yaushe zan jefe ka da kalmomi da wannan dan ka saba min? Sannan maganan da ake cewa wai an saba, wai wasu sun saba wa hadisai, wanda shi ya jawo wannan kausasa harshen, ya kamata mu ringa yin adalci, mu ringa yin adalci. Matsala ta al-khuruju ala al-a'imma, al-khuruju ala al-hukam, ɗaukan makami akan shugabanni, cewa idan a shugabannin fasikai ne, azzalumai ne. Ba fa a daɗe da tattauna matsalan nan ba. Ba fa a daɗe da tattauna matsalan nan ba, wanda ijma'i ne na Ahlus sunna cewa ba a ɗaukan makami akan shugaba. Wannan shine aqida ta Ahlus sunna. Amma da aka zo da na ga magana dangane da wannan cewa za a ziga a ɗau ainihin makami akan shugaba, na ce wannan ya saba aqida ta Ahlus sunna. Sai da na tura ma wani malami da nike ganin cewa, na farko na tura wa wani malami da nike ganin za a saurare shi, za a fahimce shi, sau da yi nasiha, ya nuna min cewa ko yayi ba za a ji shi ba. Kuma ina ganin din Najeriya ban san wani malami da ake girmamawa kamar shi ba. Haka ya nuna min. Ɗaya daga cikin ɗaliban na tura mashi, na ce ku yi nasiha akan wannan, ya nuna ba zai iya ba. Sannan na fito ni ne magana ne nasiha, sannan kuma ne raddi ga wanda ya fito rashin kunya. To matsalan al-khuruju ala al-hukam, ɗaukan makami akan shugaba, wada hadisai ne ƙarara Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a cikin hadisai ingantattu, wada hadisai ne ingantattu ƙarara akan wajabcin biyayya ga shugaba da rashin ɗaukan makami akai, da ijma'i na Ahlus sunna, ba wani kwana-kwana. To amma iya fa hujjan a lokacin da aka ringa bayarwa shine Dan Fodiyo ya ce, Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce, Muhammad bin Abdul Wahhab Dan Fodiyo. To dan Allah jama'a musulmi mu lura da waɗannan abubuwan. A can an kawo hadisi, a'a an kawo an ba a karɓa hadisin kai tsaye ba, ana ta magana wai Dan Fodiyo ya ce Muhammad bin, kuma abubuwan ma da aka karanto wallahi duk ba haka suke ba. Wanda ni sai da na ji kunya ilmance, sai da na ji kunya ilmance, ba haka suke ba. Idan magana ta ilimi za a yi, wallahi abubuwan ba haka suke ba. A ilmance sai da na ji kunya. Ka kawo hadisi sai kuma a fake da magana Dan Fodiyo da Muhammad bin Abdul Wahhab ba a ba, kawai a fito a ce abin da na faɗa kuskure ne a ki. Amma sai akan matsalan hoto wanda ba ta da haɗarin wancan, wanda wancan ijma'i ne na Ahlus sunna, kuma da shi ne za a fake a ce wai an saba wa hadisi, wai ga hadisi ƙararrar rututu wai an saba mashi. Wannan mu duba wannan, wallahi wannan waɗannan abubuwan sun saba manhaji na Ahlus sunna, ya saba manhaji. Can fa hadisai ne ƙarara aka kawo, Na Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ana gani aka cure su, wai ya saba maganganun malamai. Nan kuma a'a, ijtihadi ne ma, amma sai aka fake cewa hadisai ne, nassi ne, wanda ba wani nassi akan haramcin hoto. Duk hadisan ba nasoshi ba ne akan haramcin hoto. Nassi da ma'anan yaren malamai nake magana. So ya kamata mutane su gane wannan. Sannan waɗanda ba su yi karatu ba, shawaran da muke ba su, irin waɗannan idan sun ji ana hayaniya irin waɗannan, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, su ringa cire kansu, su ringa bari idan sun yi karatu su ringa tantance abin da yake daidai, su ringa tantance abin da yake daidai. Idan baka san karatu ba, ba za ka san wannan ba, ba za ka san ina dawo garin yake ba, za ka san ina dawo garin yake ba. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. To waɗannan yana daga cikin kurakurai waɗanda su ne muka ce kurakurai ne, kurakurai ne. Sannan galibi idan ainihin aka yi nasiha akan irin wannan bigiran, sai mu ga ana wasu maganganu. Lokacin da muka yi nasiha kan matsalan khuruji, ɗau matsalan ƙibla FM da muka yi nasiha akai, me ya biyo baya? Ɗau matsalan khuruji da muka yi nasiha akai, me ya biyo baya dangane da wannan? Sai a zafafa harshe, a faɗi wasu abin da ko a fita daga maudu'in asalin abin da ake tattaunawa, wanda wannan ba daidai ba ne. Abdurrahman Gaya ya yi ainihin yana Nijar, ya yi nasiha a kan ainihin abubuwa da ake da magana da aka yi akan Sheikh Rabi' cikin mutuntawa da girmamawa, amma aka faɗa abubuwan da suke ba daidai ba, ba daidai ba. To ya kamata an yi nasiha a ringa karɓa. Wannan shi ke ƙara mutum daraja da ƙima akan dukkan abin da ake addini. Wannan shi ke ƙara mutum ƙima da daraja akan dukkan abin da za a yi. Saboda haka wannan shi ne dangane da wannan. Sannan a dukkan abin da yake tsari na da'awa, ba sharaɗi ba ne gyara ko abin da yake gyara na ilimi ko gyara na wani abu na sunna, wai sai an samu daidaito a shekaru ko abin da ya kama. A'a, to idan aka ce wannan ka'ida ne, to ai akwai tufka da warwara a wasu guraren, ai tufka da warwara a wasu guraren da wasu abubuwa waɗanda suna nan misalansu da yawa. Shi yasa hatta galibi ɗaliban da suke fitowa da yawa fa, ɗaliban fa ba su yarda da waɗannan abubuwan ba, waɗannan kurakuran suna gani. Akwai wanda ya ce har sallah tashi, in ya tashi sallan dare, har roƙon Allah yake yayi ma malamin su waɗannan abubuwan, saboda baya jin daɗin abin da suke yi. Akwai wanda ya ce shi yana tunanin raddin da yake fitowa ma yana yi, yana ganin Allah ba zai ba shi lada ba.